Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Anty Munira kamar yadda kuka sani. Yau ina so in taɓa magana akan maƙwabtanmu, wato 'yan Ghana. Ina son ba ku labari akan durin mace 'yar Ghana, amma kar ku bari su ji, saboda in suka ji za ku sa ni a cikin matsala. Amma kar ku manta, kafin mu shiga cikin wannan bayanin ɗin, ina so ku sani akan cewa in kana zama a Ghana za ka samun product ɗinmu cikin sauƙi, saboda muna tura shi ta Lagos, agent ɗinmu na Lagos za su saka shi a cikin mota sai a wuce muku da shi zuwa Ghana. Ko kuma in za ku iya biyan UPS, za mu tura muku duk inda kuke. Zumbur ana samun shi akan ₦5,000, 10, 20, duk da cewa baka Najeriya bana sayar da kasa da na 5,000. Muna da maganin kare girman azzakari 30,000, 60,000, 150,000. Sannan muna da magani na mata 30,000. Sannan akwai maganin kare nonuwa 30,000. Akwai humura na ƙara farin jini. ‘Yan mata, me kike jira? Ku yi ƙoƙari ku placing order ku akan number da yake kan screen ɗin nan. Kuma ba number akan screen, kuna kallo daga YouTube kenan. Ku danna a bidiyon nan subscribe da like, ku je kan Facebook page Munirat Abdulsalam, za ku samu number mu, ko kuma ku duba videos ɗin nan da suke kasa, za ku samu number wayan mu da za ku kira ku samu product ɗin mu cikin sauƙi. Na me ne product ɗin mu? Zumbur shaka miki. Yana sa namiji ya daɗe a kan gado. Yana ƙara ma namiji suga. Sannan ban da haka, na girman azzakari, in buranka dama baya shiga mata har can ciki ciki yadda ya kamata, kana shan wannan maganin ɗin sati 2 zuwa 3 za ka fara ganin sakamakon girma a buranka. Aha. And then ke kuma, kun taɓa zuwa America? Ku tambayi mutanen America. Durin da duk Afirka aka fi sayen shi da tsada a America, a Europe, Germany, waɗannan ƙasashen da ina ina ƙasashen Turai ɗin nan, durin matan Ghana ne. Ko kun san don me yasa? ‘Yan no problem. In suka ce muku no problem, durin su no problem. Kun gane ai? Matan Ghana, na farko abin da ya sa maza suke bala'in son su shine suna da tsafta. Na farko kenan. Na biyu, suna da kwalliya. Na uku, they mind their business. Na huɗu, ba sa jin tsoron ihun ana cin su. Na huɗu, sun iya buɗe da ware kafafuwansu su ba da duri da kyau da kyau, ba kamar ku ba na nan. Ku zauna kuna ta mijinku ne na aure na sunna, ba za ku buɗe mishi bura da macen Ghana kafanta aka tashi cinta kilomita ɗaya 10, 10 kilometers, kilomita ɗaya 20 kilometers. Ku kuna nan kuna haka kuna matse kafafuwanku ana cin ku, shi ne yasa kuke jawo wa kanku bakin jini. Hmm? Shi yasa mazan ku suke muku kishiya. Kuna ganin mata Ghana na musu kishiya? Matan Ghana nan fa ba musu kishiya fa wo, ba musu kishiya wo. Matan Ghana sun riga da sun mallaki mazan su wo, da ci da kwalliya wo, da iya rangwada. Eh, matan Ghana su fa ba ruwansu fa da irin abubuwan da kuke yi a nan fa wo, a nan Najeriya ɗin nan. Matan Ghana su ‘yan no problem ne fa. In namiji su yana so a cikin mota, a kitchen, a bathroom, a kan gado, ƙarƙashin gado, saman kan fridge, ko ta ina buɗe mishi durin nan suke yi da kyau. Sannan mazan su ma sun iya ba da bura da kyau. Omo yarinya, sama wa kanki miji ɗan Ghana, sama ke kuma in ka samu mace 'yar Ghana, ka samu mace wanda ba ka ƙara neman wata ba. Matan Ghana kuna ganin su nan ga kyau, ga fatan nan yana kyalkyali wal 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 wal. Kuma in suka buɗe maka, in suka baka duri, ba ka ƙara zuwa neman duri a ko ina ba. Favorite style na mace 'yar Ghana, favorite style nata shine ta ware maka. Ɗaya yana 2 kilometers kamar yadda na faɗi, ɗaya yana 10 kilometers kafafuwanta. A iska haka a ware, nan yana kallon gabas, nan yana kallon kudu. Kafanta ba sa taɓa haɗuwa. Ta iya ɗaga durin nan daga ƙasa ƙasa ya tafi sama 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 sama. Durin nan yana up and down, up and down, up and down, up and down, up and durin macen Ghana in ka fara ci ba gajiya. Gashi nan ba sa gajiya, sannan ita ba ruwanta fa wo. Za ta gaya maka buran ga fa ni bai ishe ni ba fa. Ka tashi fa ka yi aikin da ya kamata ka yi fa, saboda mun yi aure don fa ka bani buran gani fa. Daɗin da matan Ghana kenan. Ba ruwansu, za su gaya maka in black and white fa yadda suke so ka ba su buran nan fa. Ehe, kuma in suka zo fa ba jin kunya, in macen Ghana ta hau kanka, in ta maka goho, ta maka goho, ta maka goho, ta juya baya, ta yi 360 a kan buranka nan, za ka san da cewa kana cin mace.
Shi yasa ka kalla matansu ba sa wasa, kuma gashi nan ba sa zama a cikin gida wai sai dai namiji ne ya je nema ya kawo ya zo ya ba su. Suna neman na kansu, akwai su da neman na kai wallahi. Wallahi matan Najeriya, ku riƙa ɗaukar lesson daga wurin waɗannan matan da nake kokkoya muku abubuwa a kansu ɗin nan. In ka samu macen Ghana ka yi sa'a ka riƙe ta hannu bibbiyu. Mazan su kuma akwai 'yan yahoo yahoo, sun iya cin gindi, in dai cin gindi, amma fa kwanan nan social media ya ɓata su, yahoo yahoo ya musu yawa. Me ne yake faruwa ne? Eh, ku daina yahoo yahoo, ban ce ba yahoo yahoo a Najeriya ba, amma duk an kore su sun koma Ghana. In ba haka wallahi da sai in ce in zan auri ɗan Ghana, amma ina jin tsoro. Eh, ba ruwana abun yahoo yahoo. Okay, na daina wasa. Mu koma kan bayanin cin gindi. Kun ga ma mazan su ba, in suka riƙe mace ta baya, in suka fara ci gadon babba kamar yaki. In da ke harijar mace ce wanda baya isan ta bura, ki nemo wa kanki miji ɗan Ghana. Ki nema wa kanki miji ɗan Ghana, na ce ya zo ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ki buɗe mai ya ci, ya ci, ya ci yadda ya kamata. Ki gamsar da mijinki. So that ko da ya ga 'yan matan Ghana ma online ba zai ɗauke su wani abu da manya-manyan ɗuwawunsu a wurin. Wallahi tallahi haushin su nake ji matan Ghana nan, ba don komai ba saboda sun haɗu. Ku yi ƙoƙari ku ɗauki lesson na honesty, faɗan gaskiya, iya girki, iya tsafta, and then kuma da iya cin gindi daga wurin mata 'yan Ghana. And then in gindinki ba daɗi, ki yi ƙoƙari ki contacting na Munirat Abdulsalam. Amma ku yi hankali, na ji mutanen da suna amfani da fuskan nan nawa. 'Yan bakin ciki yanzu za su ce bani da kyau. Ta yaya? Woo! Ku suna amfani da wannan fuskan nan suna cutar mutane. To ni account number wanda ake tura kuɗi a ciki guda ɗaya ne, GT Bank 0021642480. Sai dai ko in ni ne kai contacting ka ji murya na. Murya ɗin ba wai wanda za a forwarding maka ba fa. Face to face ka yi magana ka gane ni kake yi in baka Najeriya kenan. In kana Najeriya kuma bana son voice note a WhatsApp ɗina da Allah, bana responding ma voice note. Eh, dole ka sai ka yi rubutu, za ka yi rubutun nan, ka rubuta ina son zumbur, ina son magani akan layukan da muka ajiye muku. Idan ka yi order maganin mu, za a tura maka. In dai ta kan 0021642480 kai ka sayi magani, ba yadda za a yi magani ba zai iso inda kake ba. Magani zai zo ya same ka, sai dai za ka yi haƙuri wani sa'in ɗin saboda ni ma ina da abubuwan da nake yi da yawa. Kamar yadda kuka gani, between presentation messages kusan 5,000, 10,000 a rana. Ba ko da yaushe ba ne nake da lokaci. So sabida haka ku 'yan Ghana, ku yi ƙoƙari ku yi order zumbur a sabida ana yaba mazajen ku, amma fa in baka da ƙarfi gaskiya ba za ka kai magana tsakanin 'yan uwanka ba fa. Allah ka bani miji ɗan Ghana. Ko? Matsala na issue na wannan yahoo yahoo nan ne ya shiga Ghana, na ji yayi yawa. Za ku shirya? Za ku daina? Na bar ku lafiya.